Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan tsari namu mai suna Content for Creators. Kamar yadda muka alkawarta muku cewa a cikin wannan tsari namu mai suna Content for Creators zamu dinga kawo muku samfurin ayyuka daban-daban wanda a cikin su za ku ware ko kuma in ce za ku zaɓi aikin da kuke ganin ya muku, zai muku sauki wajen gudanarwa. Ku dinga yin sa kuna ɗorawa a channel ɗinku, wanda kamar yadda muka alkawarta muku, a yau za mu fara muku da wani tsari wanda ake kira da suna Top 10 Content. Wannan samfurin aiki mai suna Top 10 samfurin aiki ne wanda yana da matukar kyau, yana da matukar jan hankali sosai sosai, amma kasancewar mutanen ba su dauke shi da muhimmanci ba, hakan yasa ba sa gudanar da shi a harkokinsu na YouTube. Bisa wannan dalili muka ga ya kamata mu ɗauko shi, mu gwada muku, mu koya muku yadda ake yin sa da yadda ake haɗawa da yadda ake nemo hanyoyin da zaka gudanar da shi, wanda aiki ne wanda idan kana yin sa, ina ga har ka kare rayuwarka wannan aikin ba zai taɓa karewa ba, domin yana da matukar muhimmanci sosai sosai. Zaka iya kai ta yin sa ta fanni daban-daban, ta fuskoki daban-daban, wanda duka a cikin wannan bidiyo zamu nuna muku fuskokin da zaka iya yin wannan aiki, yanda zaka yi shi, yadda zaka nemo shi, da dai sauran duka wasu abubuwa da ya kamata mu nuna muku a cikin wannan bidiyo namu. Wannan samfurin aiki mai suna Top 10 yana ɗaya daga cikin samfurin ayyukan da suke tsayayyu, amma kasancewar mutanen ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, ko kuma in ce ba su ma san da shi ba, hakan yasa ba sa gudanarwa a channel ɗinsu, duk da cewa yana ɗaya daga cikin jerin irin content ɗin da idan kana gudanarwa a channel ɗinka, duk wanda ya gani dole abin ya burge shi, ya ja hankalinsa, kuma dole ya kasance ko da yaushe yana bibiyar ka, domin ko yana ɗaya daga cikin content ɗin da zai mutukar taimakawa mutum wajen cimma nasara a harkarsa ta YouTube cikin sauki. Saboda haka ne muka ga ya kamata mu kawo muku wannan content mai suna Top 10. Saboda haka a cikin wannan bidiyo duka za mu nuna muku hanyoyin da za ku yi da yadda za ku gudanar da shi kamar da yadda muka faɗa muku. Yadda samfurin wannan aiki yake mai suna Top 10 shine zaka dinga zakulo abubuwa waɗanda suke fitattu guda 10 kana kawo a channel ɗinka. Na san wannan bayanin da na mutum ba zai gane ba, ko kuma in ce ba za ku fahimci abin da nake nufi ba. Saboda haka zan yi muku abin da bayani dalla-dalla. Kaɗan daga jerin abubuwan da zaka iya kawo a cikin wannan aiki mai suna Top 10 su ne kamar misali zaka iya ɗaukar fannin fim, wanda kamar yadda ka sani a harkar fim akwai fanni daban-daban, wanda misali ka ɗauka akwai ɓangaren fina-finan America, akwai ɓangaren fina-finan Hausa, akwai ɓangaren fina-finan India, akwai na China, akwai fina-finai kala-kala, wanda a iya wannan ɓangaren zaka iya ɗauka ka dinga kawo content kala-kala a cikin wannan samfurin aiki mai suna Top 10. Kaɗan daga samfurin ayyukan da zaka iya kawo na Top 10 a fannin harkar fim kaɗai, misali zaka iya kake kawo misali fitattun jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi a duniya, fitattun jarumai 10 da suka fi kowa samun kuɗi a harkar fim, fitattun jaruman fim 10 da suka shahara a fuskar kasuwanci, fitattun jarumai 10 da suka fi kowa yawan masoya, fina-finai 10 da suka fi kowanne fim shahara a duniya, fina-finai 10 da suka fi kowanne fim kawo kuɗi a duniya, fitattun jarumai 10 da suke da ƙarancin shekaru, fitattun jarumai 10 da suka fara fim tun suna ƙanana, fitattun daraktoci 10 da suka fi kowa samun kuɗi, fitattun masana'antun fina-finai da suka fi shahara a duniya, fitattun jarumai 10 da suke 'yan kasada a fim, fitattun editors 10 da suka fi shahara a duniya a harkar fim, wanda wannan kaɗan ne daga cikin samfurin abubuwan da zaka iya kawowa a iya harkar fim kaɗai, wanda idan baka manta ba, wannan duka mun yi muku bayani ne akan maza waɗanda suke harkar fim, waɗanda suke maza. Haka zalika zaka iya ebo ɓangaren mata, misali ka yi bayani akan cewar mata 10 da suke harkar fim waɗanda suka fi kowa samun kuɗi a duniya a harkar fim, fitattun jaruman fim 10 mata da suke kyawawa, fitattun jaruman fim 10 mata da suka kware wajen iya action, da dai sauran abubuwan da zaka iya kawa dangane da matan da suke harkar fina-finai. Kuma kada ka manta da cewar harkar fim ba wai iya guri ɗaya bane. Harkar fim ta ƙunshi bangarori daban-daban, wanda idan baka manta ba akwai ɓangaren Kannywood wanda shine namu na Hausa, sannan kuma akwai ɓangaren Hollywood, shine ɓangaren America. Haka zalika akwai ɓangaren Chinese film, ɓangaren India da dai sauransu wanda ake kira Bollywood, wanda idan ka yi magana akan cewar jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi misali, to zaka iya cewa a ɓangaren Bollywood, wanda kuma daga baya zaka iya dawowa ka ce jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi kuma a ɓangaren Hollywood. Haka zalika zaka iya dawowa ka ce jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi waɗanda suke jaruman fim waɗanda suka fi kowa kuɗi a duka faɗin duniya gaba ɗaya, ma'ana a duka jaruman fim na duniya sun fi kowa kuɗi, kaga wannan daban. Haka zalika zaka iya cewa jarumai 10 na fim waɗanda suka fi kowa kuɗi, wanda shi kuma wannan a ɓangaren Kannywood ne. Haka zalika zaka iya ɗaukowa a ɓangaren Chinese film ko Korean film ko Nigerian film da dai sauransu, wanda kuma idan ka ce jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi, ka faɗa a kowane ɓangare. Haka zalika a kowane ɓangare zaka iya yi akan jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi kuma waɗanda suke mata, wanda hakan ke gwada cewar a cikin wannan aiki mai suna Top 10 zaka iya ƙirƙirar ayyuka da yawa wanda lissafin su ba zai yiwu ba, saboda wannan iya a harkar fim aka kawo muku waɗannan misalan, waɗanda kuma idan kuka yi lissafi da bayanin da muka muku za ku fahimci cewar za ku iya gudanar da ayyuka waɗanda ba su da iyaka a iya ɓangaren harkar fim ma. Wanda bayan harkar fim akwai ɓangaren irin misali kamar wasan ƙwallo. Zaka iya zuwa ka kawo mutane bidiyo akan cewar 'yan wasa 10 da suka fi kowa kuɗi a duniya, 'yan wasa 10 da suka fi kowa shahara a duniya, ko 'yan wasan ƙwallo 10 da suka fi kowa iya bal a duniya, ko 'yan wasan ƙwallo 10 da suka fi kowa iya heading a duniya, 'yan wasan ƙwallo da suka fi kowa iya passing ko kuma shot, ko dai gashi nan dai duka zaka iya kawowa. Wanda idan misali ka kawo ka ce 'yan wasa 10 da suka fi kowa iya ƙwallo a duniya, to a wannan fanni? Sanin kanku ne cewar akwai fanni daban-daban, akwai club daban-daban, wanda hakan ke gwada cewar a iya ɓangaren ƙwallon kafa ma zaka iya kirkirar ayyuka waɗanda ba su da iyaka, wanda idan ka ce zaka kirkira ko ka ce zaka tsaya Lissafin adadin ayyukan da zaka iya kirkira a wannan tsari mai suna top 10. To zaka kirkiri ayyuka ne waɗanda kai kanka baka san iyakacin su ba, sai dai kai ta yi har zuwa lokacin da zaka gaji ka daina. Haka zalika, a wannan fanni na top 10 akwai bangaren mawaka, misali mawaka 10 da suka fi kowa shahara a duniya, mawaka 10 da suka fi kowa shahara a Najeriya, mawaka 10 da suka fi kowa kaza kaza dai, gashi nan dai zaka dinga kawowa, mawaka 10 da suka fi kowa iya waka, ko kuma waƙoƙi 10 da suka fi kowanne waƙoƙi shahara a duniya, ko suka fi kowanne waƙoƙi shahara a Najeriya, ko suka fi kowanne waƙoƙi shahara a fannin Afirka ko a fannin Europe, ma'ana bangaren Turai. Gashi nan dai zaka iya kawowa waƙoƙi ko wasu abubuwa dai da suka shafi mawaka goma goma, misali abu kaza 10 da yafi kaza yawa, ko mawaki 10 da suka fi kowa, mawaka 10 da suka fi kowa samun kuɗi a harkar waka. Haka zalika akwai bangaren internet. Misali ka ɗauka a bangaren internet, ka shigo YouTube, zaka iya lissafi ka ce channel 10 da suka fi kowanne channel subscribe a duniya, channel 10 da suka fi kowanne channel samun kuɗi a duniya, ko kuma ka ce channel 10 da suka fi kowanne channel samun kuɗi a Najeriya, ko kuma channel 10 waɗanda suka fi kowanne channel samun subscribers a Najeriya. Ko kuma misali kamar yanzu da ake harkar cryptocurrency, zaka iya kawo ka ce misali, zaka iya kawo misali ka ce coins 10 da suka fi kowanne coins shahara a duniya, ko suka fi kowanne coins daraja a duniya, ko kuma coins 10 da 'yan Najeriya suka fi amfani da su a duniya. Ga sunan dai abubuwa da yawa zaka iya kawo dangane da bangaren internet shi ma, misali website 10 da suka fi kowanne website karbuwa a nashiyar Turai, fitattun mawaka 10 da suka fi kowa samun kuɗi a YouTube. Sannan kuma haka zalika akwai fannin ƙasa, misali ƙasashe 10 da suka fi kowanne ƙasashe ci gaba a duniya. Haka zalika ƙasashe 10 da suka fi kowanne ƙasashe manya-manyan birane a duniya, ko kuma manya-manyan birane 10 da suka fi kowanne birane kyau a duniya, ƙasashe 10 da suka fi kowanne ƙasashe kyawawan mata, ƙasashe 10 da suka fi kowanne ƙasashe tattalin arziki a duniya, ƙasashe 10 da suka fi ko'ina sojoji a duniya, ƙasashe 10 da suka fi ko'ina kasuwanci a duniya, da dai sauran abubuwa waɗanda suka shafi ƙasa. Nan ma zaka iya zuwa ka iya bincike, ka nemo, ka kawo, ka dinga ƙirƙirar bidiyoyi kana ɗora a channel ɗinka akan wannan. Haka zalika akwai fannin ci gaba, akwai fannin yanayi, akwai kuma fannin siyasa, misali 'yan siyasa 10 da suka fi kowa kuɗi a duniya, ko suka fi kowa shahara a duniya, ko suka fi kowa shahara a Najeriya, ko suka fi kowa shahara. Gashi nan dai zaka iya kawowa waɗannan abubuwan, gasu nan dai da yawa waɗanda suke duk top 10 ne, abubuwa waɗanda suke fitattu guda 10 kake kawo a channel ɗinka, wanda hakan yana nufin ka tsayar da maudu'i a channel ɗinka. Wannan bayanin da na muku, na san cewa kowanne ɗaya daga cikin ku ya fahimci inda na dosa, ya fahimci abin da nake nufi da wannan tsari mai suna top 10. Saboda haka a ƙarƙashin wannan aiki mai suna top 10, abin da ya rage mu gwada muku shine ya za ka nemo wannan aikin, kuma ya za ka yi ka haɗa shi. To yadda za ka nemo wannan aikin hanya ce mai sauki, domin kuwa duk abin da kake nema a duniyan nan za ka same shi a waɗannan guraren guda biyu da za mu gaya muku, wanda na farko shine Google, wanda shi idan kai searching sai dai a nuna maka abin a rubuce. Na biyu kuma shine YouTube, wanda shi kuma idan kai searching za a baka bidiyo ne akan abin. Saboda haka mu za mu yi muku misali da YouTube saboda ya fi sauki, kuma shine hanya mafi sauki da zaka fi fahimtar komai da komai, saboda ta yiwu baka jin Turanci ko kuma baka fahimtar Turanci, amma idan aka ce bidiyo na kallo ne, ko da baka jin abin da ake faɗa zaka ga abubuwan da ake nunawa. Saboda haka idan kana buƙatar ka samu duk abin da kai tunani kake tunanin, misali kamar misali kana so ka nemo waɗanne jaruman fim ne suka fi kowa samun kuɗi, ko kuma suka fi kowa kuɗi a duniya, ko kuma a Najeriya, ko kuma a wata masana'anta, misali Bollywood, Hollywood ko Kannywood ko kuma Nollywood, ko ma dai wacce masana'anta kake so ka gano waɗanne jarumai ne suka fi samun kuɗi a wannan masana'antar, ko kuma suka fi kowa kuɗi a wannan masana'antar, kawai zaka zo gurin searching ɗin nan kamar yadda kake gani, inda kana zuwa zaka yi clicking, za ta buɗe maka wannan akwatin kamar yadda kake gani. To abin da zaka rubuta shine "top 10 most moneyed actors", ko ka sa "in the world", ko kuma ka sa "in Hollywood" ko Bollywood. Misali mu yanzu bari mu yi amfani da na Bollywood, ma'ana waɗanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar Bollywood, ma'ana jaruman fim 10 da suka fi kowa kuɗi a masana'antar Bollywood, inda kana zuwa misali. Amma abin da ake bukata shine idan ka rubuta, kawai ka rubuta shekarar da kake so a baka, misali 2021. Yanzu tunda muna 2021, za mu yi amfani da 2021. Idan kai clicking ka rubuta 2021, ma'ana bayan ka rubuta waɗannan most moneyed waye actors in the world ko in the Bollywood, bayan ka rubuta kawai zaka zo a gaba ka sa 2021, wanda hakan yana nufin za a baka na wannan shekarar, domin kada ka je ka kai wa mutane abin da ba haka yake ba. Wanda bayan ka rubuta kawai zaka zo kai search a wannan gurin, ma'ana ka danna wannan gurin searching da inda zai yi searching, zai bude maka wata fuska kamar haka. To kamar yadda kake gani, waɗannan su ne actors, ko kuma in ce jaruman fim waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya, waɗanda kawai kana yin clicking kana shiga cikin bidiyon zai bude maka, inda kawai a cikin wannan bidiyon, ko da a ce baka jin Turanci ko baka jin yaren su na India, kawai zaka ga ana kawo hotunan jaruman da bidiyoyin su da kuma fina-finan da suka yi suka shahara a cikin wannan bidiyon, wanda kawai abin da zaka yi amfani da shi shine ka fahimci bidiyon, ka tsaya ka fahimci sunayen jaruman, kawai ka ɗauki sunayen jaruman, wanda idan aka sa wane shine na ɗaya, kawai ka ɗauka ka ce shine na ɗaya, wane shine na biyu, wanda kawai idan ka jera su gaba ɗaya, kai kuma sai ka zo ka shirya naka labarin, ka tsara naka, sai ka zo ka yi. Bayan ka gama, ka zo ka yi voicing ɗinka, kawai ka tace, ka je ka haɗa, ka yi editing, sai ka ɗora ka sa top 10, ko kuma ka sa jarumai 10 na India waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya, wanda kai ma ka yi amfani da bidiyoyin wasu ka ƙirƙiri naka bidiyon, Kuma ba nasu bidiyon ka ɗauka ba, naka kai ma ka zo ka haɗa. Kawai kai dai bambancin a nan shine suna sun yi da Indiyanci ne, saboda haka Indiyawa ne za su kalla. Kai kuma naka kayi da Hausa ne, saboda haka Hausawa ne za su kalla. Saboda haka duk abin da kake buƙata a duniya, ko kai tunanin kana so ka yi bidiyo a kansa, kamar dai misali a waɗancan abubuwan da muka jero muku a baya, a ce ka yi tunani akan cewar kana so ka nemo wani ɗan ƙwallo da ya fi kowa shahara a duniya, ko in ce 'yan ƙwallo 10 da suka fi kowaɗanne samun kuɗi a harkar bal kana so ka samu, ko kuma a ɓangaren mawaka, ko a wanne ɓangare ne kake so ka samu irin waɗannan videos ɗin, ma'ana top 10 videos ɗin da kake buƙata ka yi ka kirkira a channel ɗinka ka ɗora a cikin wannan fanni mai suna top 10, kawai zaka iya zuwa kai searching a wannan gurin na YouTube, inda kana yin searching kawai za a watso maka wannan abin. In dai ka yi searching, tabbas sai ka same shi, domin duk abin da kai tunani a kwakwalwarka cewar za a yi, to a YouTube kana yin searching zaka gan shi insha Allah. Saboda haka wannan ita ce hanyar da zaka yi amfani wajen nemo ayyukanka. Ko dai kai amfani da Google wajen nemowa, zaka gan shi a rubuce. In a rubuce kake buƙata, kawai zaka gan shi a rubuce, kai kuma ka zo ka fassara shi kamar da shi da Hausa, sannan ka juya shi ya koma zuwa bidiyo madadin ka yi shi a rubuce, inda kawai kana juya shi yana komawa bidiyo, zaka zo ka yi voicing ɗinsa, ka yi komai da komai, ka editing, ka zo ka ɗora a channel ɗinka, kai ma ka fitar da title naka wanda kake buƙata. Saboda haka wannan content mai suna top 10 bai shahara a ɓangaren mu na Hausawa ba, saboda haka ne muka kawo muku shi a cikin wannan tsari namu mai suna Content for Creators, domin ku fara ya zamana cewa ku ne waɗanda kuka fara gudanar da shi. Saboda sanin kanku ne cewa duk wanda ya kirkiro sabon abu, to wannan abun ko da a ce wani ya kirkiro, sai dai ya biyo bayan sa. Saboda haka idan kun tsaya kun kirkiri, ma'ana idan wasu daga cikin ku sun fahimci wannan tsari mai suna top 10, kawai sun kirkire shi suna dora a channel ɗinsu, to ya zamana cewa sun buɗe wuta ta yadda kada wasu su gani kuma su zo su ke aikin da yafi nasu. Saboda haka su buɗe wuta ta yadda duk wanda ma za su zo su yi daga baya, dole sai dai ya zamana cewa kwaikwayon ka suke wajen gudanar da wannan aikin. Sai abu na gaba da za mu yi muku bayani akan sa shine yadda zaka haɗa aikin. Domin haɗa wannan aiki mai suna top 10, abubuwan da kake buƙata, ko kuma in ce domin haɗa kowanne aiki ma na harkar YouTube, abubuwan da kake buƙata su ne kamar haka. Na farko, kana buƙatar manhajar KineMaster, wadda ita ce zaka yi amfani da ita wajen yin editing. Sai kuma na biyu, wanda shine soundtrack, ma'ana kana buƙatar soundtrack waɗanda su ne zaka ke amfani da su wajen ɗora a bidiyon ka, waɗanda in aka ce soundtrack ana nufin wasu sauti waɗanda babu copyright, ma'ana wasu sauti waɗanda zaka dinga ɗora a bidiyon naka yayin da kake gudanar da bidiyon, ko kuma in ce bayan ka gudanar da bidiyon ka zo ka yi editing ɗinsa, zaka saka wannan sautin wanda zai matuƙar taimakawa wajen ƙayata wannan sautin a wannan aikin naka. Wanda sanin kanku ne cewa duk wani bidiyo da ake yi a YouTube za ku ga ana saka wannan sautin, wanda kamar yadda kuke ji a cikin wannan bidiyon namu ma, gashi nan wannan sautin yana tashi, domin yana matuƙar taimakawa wajen sanya aiki yayi kyau sosai, yana matuƙar ƙarawa aiki ƙawa da kyau sosai, wanda zai janyo hankalin mutane, ko kuma in ce zai burge su sosai yayin da suke kalla. Saboda haka dole kana buƙatar wannan sauti a cikin bidiyon ka, domin zai matuƙar taimakawa, ko kuma in ce idan ba shi ma aikin ba zai yi kyau yadda kake buƙata ba. Saboda haka idan baka san yadda zaka samu wannan sauti ba, za mu saka muku link a description. Kawai ka bi wannan link din ka yi amfani da shi, inda kawai channel din tana budewa, a cikin wannan channel din duka irin waɗannan sautin ne zaka iya ɗaukowa ta Vidmate ka mai da shi MP3 ka dinga amfani da shi. Sai kuma abu na gaba da kake buƙata wajen gudanar da wannan abu, akwai wata manhaja da ake kiranta da suna WavePad. Za mu ajiye muku link ɗinta a description, tana da matuƙar muhimmanci. Daga baya za mu koya muku yadda ake aiki da ita wannan manhaja, wadda wannan manhaja manhaja ce wacce take ta waya. Saboda haka a wayarka zaka iya amfani da ita. Amfaninta kuma shine zaka yi voicing da ita, wanda idan kai voicing zaka zo ka yi editing din wannan voicing din. Abinda nake nufi da voicing shine recording na muryarka, wanda bayan ka yi recording na muryarka din, zaka zo ka yi editing, ka tace duk abin da ba a buƙata, duk wata iska zaka tace. Saboda haka za mu yi muku video akan yadda zaka yi amfani da ita wannan manhaja ta WavePad, wanda waɗannan su ne jerin abubuwan da kake buƙata wajen gudanar da abubuwanka a duk wani, ma'ana duk wani content da muka kawo muku a cikin wannan tsari mai suna Content for Creators. Kusan waɗannan abubuwan da muka kawo muku su ne abubuwan da za ku yi amfani da su wajen gudanar da bidiyoyinku kuke ɗorawa a YouTube. Saboda haka insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi muku bidiyo akan yadda za ku haɗa wannan aiki, ma'ana yadda za ku haɗa shi, da yadda za ku yi editing ɗinsa, da yadda za ku nemo abubuwan. Misali, idan kun ɗauko bidiyo ko hoto, ya za ku yi ku gyara shi ya zama naku, ta yadda ko da kun sa a channel ɗinku kamfanin YouTube ba za su samu ku copyright ba, da kuma yadda za ku ɗora voice ɗinku, ma'ana muryoyinku, da kuma yadda za ku tace muryoyi. Duka a bidiyo na gaba insha Allah za mu koya muku. Saboda haka bidiyon mu na gaba shine cikakken bidiyon yadda za ka gudanar da waɗannan abubuwa yadda ya kamata.